Kar ka kuskura ka butulce wa mutumin da ya taimaki rayuwanka lokacin da kake buƙatan taimako. Kar ka yadda ka zama mara godiyan Allah. Kar ka yadda kana cikin layin mutanen da ake kiransu butulu. Kar ka yadda ka zama wannan. Duk yanda ya kai da mutum ya taimake ka, in fact ko makaranta kake, wani ya riƙe maka jaka kuka je bakin hanya ka kama hanya, kar ka manta da shi. Wannan mutumin ya taimake ka a rayuwa. Idan ana ba da labarin wanda ya taimake ka lokacin da kake makaranta, shi ma yana ciki saboda ya riƙe maka jaka ya je bakin hanya. Duk mutumin da ya taimake ka, wallahi kar ka yi wasa da shi. Misali, kana neman taimako ne ko bashi, wannan ya baka sau ɗaya bashi, sau biyu, sau uku, na huɗu sai ya hana ka. Kar ka ji haushi, ka je ka nema a wani wuri. Kullum ka zama happy, kar ka nuna mishi a fuska ka ji haushi. Ka nuna farin cikin ka ma. Saboda me? Kowa ba kowa bane zai nemi ya baka bashi ya taimake ka a rayuwa. Shi ya ɗauka ya baka sau biyu, sau uku. Shi ma yana da abubuwan da zai yi da shi yake baka. To yanzu yana da wani abun da zai yi da shi ne, shi ne ya hana ka. Kar ka ji haushi, ka je gun wani. Kar ka zama ungrateful, ka zama mutumin da yana da butulci. Kar ka butulce a rayuwa, butulci ba kyau. You understand? A rayuwanka akwai wanda ya taimake ka. Maybe kana makaranta wani ya taɓa tura maka kaza ya ce maka yi kaza. Ko 500 ya tura maka ya baka, wallahi kar ka manta da shi. Ya zama part of family naka. You understand? Bari in gaya maka wani abu. Akwai wani guy yana da brother, brother yana da kuɗi amma bai taɓa taimakon shi ba. Wani kuma haɗuwan makaranta ne, babansa yake biya mishi kuɗin makaranta. Ya je ya gaya maman shi cewa baban gayen abokin shi yake biya mishi kuɗin makaranta. Mamansa ta ce ka riƙe shi a matsayin ɗan uwa, yanzu wannan ya zama ɗan uwanka, ya zama family ka. Family shine wanda zai taimake ka lokacin da yake buƙatar taimako. Ya zama part of family ka. Kar ka yadda ka butulce mutumin da ya taimake ka. Mutumin da ya taimake ka a rayuwa, ko boss naka ne ko ma meye ɗinka ne, abin da zai ce maka ka yi kar ka yi shine abin da ya saɓa wa addini. Amma bari in gaya maka wani abu, duk abin da ya ce ka yi, wallahi kar ka zama very loyal. Loyalty pays. Wallahi ba abin da ya fi daɗi kamar biyayya. Idan ka masa biyayya, bari in gaya maka, kai ka za ga abubuwa da yawa yana faruwa da kai a cikin sauƙi kana samu. Amma idan ka zama butulu, ba wanda zai yarda da butulu. Da zaran ka butulce za a ringa ba da misali, wane butulu ne fa. Idan an mishi abu baya godiya, za a ringa ba da misali da kai. Kuma kai ma za ka ga rayuwa ya zo yana maka, kana shan wahala a rayuwa, ka rasa gane cewa mene yake kawo wannan wahala saboda butulcin da kake wa mutane. Kar ka kuskura a rayuwa ka zama butulu. Butulci ba abu mai kyau ba ne. Yana ɓata mutum, yana ɓata ka. Da zaran idan wani ya ji labari yana so ya taimake ka, aka ce ai kai butulu ne, wallahi zai janye taimakon ka saboda butulci ba abu mai kyau ba ne. Kar ka yadda ka butulce mutumin da ya taimake ka. Mutumin da ya taimake ka, ka zama na cewa yana cikin, ka sa shi important role a rayuwanka wanda ba za ka manta da shi ba. Allah ya taimake mu.